Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tashar mai albarka, wato Dandalin Karatu TV. Har ila yau muna cikin karantar muku wannan ƙayataccen littafin mai suna Wutar Ƙaiƙayi na marubuciya Sanastiya. Ku kasance da mu ta hanyar yi mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa, domin ta haka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 5. Su kuma suka zauna jiran a fito da ita, duk da an ce masu za a ɗauki lokaci kafin a fito da ita. Kallon gawar ta yi sannan ta ce, "Astagfirullah, kar dai a ce min mara mutunci, amma ai can gidan ya kamata a kai gawar ko?" Umma, da can da nan duk ɗaya ne, kuma ni tunanin in kai can bai zo min ba, har ma na kira liman na sanar masa. Tunda dai jaririya ce, shikenan, Allah Ubangiji ya sa mai ceto ce. Amin ya rabbi. Fatima take tsaye sai lokacin ta ce, "Da alama dai Sadiya uwar mata ce, da wannan ta rayu da mata uku reras fa." To ke ɗin ba mace ba ce? Ba na son rashin kunya, Fatima. Allah ya baka haƙuri yaya. Ta faɗa tana wucewa. Har sai da aka gama sutura sannan ya samu ya sake dawowa gurin Umma. Wallahi duk ka fita hayyacinka, Yazid. Murmushi yayi sannan ya ce, "Umma, dan Allah ku shirya ku dubo Sadiya." Shiru tai kamar tana karantar sa, amma sai ta ce, "Kai dai komai Sadiya. To idan ba mu dubo ta ba za a doke mu ne?" Umma, ba maganar duka ba ne, maganar dacewa ce. To tunda ba na yin abin da bai dace ba, ba zan je ba. ‘Yan uwanta su zo su rufe ni da duka. Shiru yayi ya ɗan lumshe ido sannan ya buɗe ya kuma miƙe tsaye. Umma, ni zan wuce. Bata kula shi ba har sai da ya fita ta ce, "Mace ta bi ta shanye ka?" Maryam a zaure ta ci karo da shi. Ta gaida shi ya amsa sannan ya fita, ita kuma ta shiga gidan. Umma, Umma! Kallon ta yi sannan ta ce, "To makauniya, gani nan, ke baki da aiki sai kwaɗa mutum kira kamar kin bani bashi." Ya haƙuri Umma, na ga yaya ya fita da ɓacin rai, hala kuɗi ne suka sake yanke masa. A'a, ke dai kawai ki saka ɗan uwan nan naki a addu'a, Allah ya haɗa shi da mayya. Matarsa ce ta haihu ɗan ba rai. Umma, ya dai, cewar Fatima. Oh, wai macen aka kuma? Eh, amma dai babu rai. Lallai wannan mata ta zame mana alaƙaƙai. Ai wannan a kanta zai iya saɓa wa kowa, na ga alama kam. Ta furta tana cire gyale kafin ta ce, "Gaskiya test ɗin yau ta yi masifar wahala, ni Allah ya sa ma na ci." Amin. Ya kike yi wa kanki mugun baki, ni yanzu ai ke ce hope ɗina, tunda wancan sakaran na haifa wa mace. Umma, insha Allah ba zan baki kunya ba. Allah ya sa. Kai, Sadiya da Yazid fa masu sauraro suna ganin rayuwa. Both side ɗin kowa baya son kowa. Kallon banza ta sake watsa masa kafin ta ce, "Amma ai da buƙatar kanka ce da har gida za ka zo. Ni kam baka kyauta min ba. Yanzu idan da Sadiya ta farka ban zo ba, ai babu yadda za a yi na wanke laifina." Anti Saddiƙa, dan Allah a huce haka. Wallahi ki tambayi Auta. Daga ni har ita mun miki kira ya fi a ƙirga. Kuma bani da nutsuwar zuwa na faɗa maki. Ya ƙarasa yana ɗan murmushi wanda har sai da lips ɗinsa ya lotsa. Za ka yi dariya mana tunda ka san abin da ka aikata. Surayya zama ta gefen gadon da Sadiya take tare da faɗin, "Ke ma Anti Saddiƙa da laifinki, sai a yi ta kiran ki ki ɗaga waya. Amma dai kin san ina sane ba zan ƙi ɗagawa ba. Ina can kicin mun fito da komai, na ce yau general cleaning zan yi saboda azumi yana ta ƙaratowa. Gara na gama kintsa komai. Kin ga kenan ba mu da laifi. Kin bar waya a sama, kin sauko falon ƙasa kuma cikin kicin." Za ta sake magana suka ga Sadiya ta motsa. Da sauri Faruk ya miƙe ya ƙarasa jikin gadon nata. A hankali ta fara motsa baki suna kallo sai ta gama salati sannan a hankali ta fara buɗe idanuwanta. Sai ta kalle su ɗaya bayan ɗaya sannan ta kai hannunta saman cikinta ta ji wayan. Da sauri ta miƙe zaune har sai da ta ɗan ji zafi Saddiƙa ta riƙe ta. Auta, maza ki kira doctor. Surayya da sauri ta fita kiran doctor. Saddiƙa, na haihu kenan? Me na haifa? Yana ina? Rasa amsar da za su bata suka yi. Ta kalli Faruk, shi ma ita yake kallo. Kin ga, ki kwantar da hankalinki tukun. Kin ga dai CS aka yi maki. Akwai ɗinki a cikin cikinki, kar ki fama. Ina bibin? Ta sake tambaya a kuma daidai lokacin doctor ya shigo. Cikin gadon ya tsaya, ya gama duba ta sannan ya ƙara da cewa, "Mun rasa bebin, amma ke kuma mun yi nasarar ceto rayuwarki. Ki gode wa Allah kuma ki yi tawakkali da shi. Insha Allahu za ki samu wasu rabon a gaba." Har ya gama magana bata ce komai ba, sai da ya fita sannan ta fashe da kuka. Ki yi haƙuri, Anty Sadi.
Auta ta faɗa lokacin kuma Saddiƙa ta yi saurin yi mata alama ta yi shiru. Sai da Sadiya ta yi kuka sosai sannan ta share hawaye ta kalle su. Mene na haifa kuma ina Yazid da yara? Ba mu ga yaran ba, wataƙila suna gidan kakarsu. Amma shi Yazid bai daɗe da fita ba kika tashi. Saddiƙa, mene na haifa? Mace ce. Ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa Allah ya sa mai ceto ce. Amin ya Rabbi. Satinta ɗaya aka sallame ta, sai dai gida suka wuce da ita saboda ɗinkinta sai ya ƙarasa warkewa a cewar Mami. Tana kwance kan kujera, yaran suka shigo. Ihsan tana ƙoƙarin hawa jikinta, Surayya ta janye ta. Sarakan son jiki, ni ai na so an miki ƙanwa, ko kin bari yayata ta huta. Murmushi Sadiya ta yi sannan ta kalli Surayya, sai kuma ta ɗan tashi zaune. Auta, na'am, wai ko dai kun daidaita da Faruk ne? Wane Faruk? Har guda nawa ne da mu? Anti, wai wannan ɗan yaron? Cap, Allah ya kiyaye. Kin dai san mace ba ta fin ƙarfin namiji ko? Ai wallahi ni kam ba dai Faruk ba. Haba, ki daina ma faɗa kar ya raina ni. Murmushi ta sake yi tare da faɗin na ɗauka 'yar gida za a yi. Anti Sadi kenan. Fitowar Mami ce ta dakatar da su. Ta samu kujera ta zauna sannan ta kalli Surayya. Auta, kama yaran su tafi. Ina son yin magana da Sadiya. Ji ta gabanta ya yanke ya faɗi. A kuma lokacin Auta ta kama hannun yaran suka wuce. Sadiya, shiru tai kanta na ƙasa, zuciyarta na harbawa da sauri. Kin san babu abin da mijinki ya kawo? Sannan danginsa babu wanda ya zo? Kallonta ta yi sannan ta ce Mami, naman da aka kawo daga gidan Anti Saddiƙa shine ya kai mata, ya ce ta sarrafa sai ta kawo min. Da Allah rufa min baki. Ni za ku raina wa hankali? Kai Sadiya ta girgiza lokacin kuma hawaye masu zafi suka zubo mata. To na san cewa ba Yazid ba ne ya kai, kuma CS aka yi maki, kina buƙatar ki ci nama sosai. Ko da shi ne ya kai wannan yana nufin sau ɗaya za ki ci nama na kan baki? To ni duk ba wannan ba, a rasa wanda zai zo ya duba ki bare ya yi miki jaje? Wai dole ne auren wannan ahali, ahalin matsiyata? To ki kirawo min shi yanzun nan. Mami, don Allah ki yi haƙuri. Za ki kira min shi ko kuma ni in tashi in tafi gidansu? A'a Mami, Sadiya ta faɗa da sauri sannan ta ɗauki wayar ta kira shi. Ki duba wayar da kike amfani da ita, ko an baki ma sai kin bashi ya sayar, kamar wadda aka yi wa asiri. So ai ba hauka ba ne. Ita dai bata ce komai ba ta miƙa Mami waya lokacin da Yazid ya ɗaga. Jin muryar Mami ya saka ya gaishe ta. Ba gaisuwarka nake buƙata ba, ka riƙe kayanka. A daidai lokacin Faruk ya yi sallama, ya ji Mami na faɗar haka. Kallon Sadiya ya yi sannan ya kalli Mami. Sadiya nake so ka saka, don ko yanzu ka sake ta ba za ta rasa miji ba. Amma ni har yau ban ga wata riba aurenka ba, bayan rama da lalacewa da ta yi, sannan ta haihu amma a rasa wanda zai zo ya mata jaje a gidanku. To Yazid, na baka nan da anjima ka turo Sadiya takardarta. Bata jira me zai faɗa ba ta kashe. Mami, don Allah kar ki raba ni da Yazid, wallahi ba zan iya rayuwa ba sai da shi. Sadiya? Mami ta furta da mamaki tana kallon ta. Ni ke kallo kina cewa kar na raba ki da ɗa namiji? Shiru dai hawaye na tsiyaya daga idanuwanta. Faruk ya samu guri ya zauna. Mami, tunda tana son mijinta, please let it be. Faruk, idan ina magana da Sadiya akan mijinta, kana saka baki wallahi sai ranka ya ɓaci. I'm sorry Mami. Kallon Sadiya ta sake yi sannan ta ce, sai ki zaɓa ko Yazid ko mahaifiyarki, tunda ke baki san Annabi ya faku ba. Mami sai kuma ta rasa abin da za ta ce. Ta ji komai yana juya mata, ta tsaya cak a take a gurin kuma ta sume. Tana kwance a kan gado, ta ji an yi knocking. Ta san ko bata bayar da umarni ba, dole a shigo domin mutum biyu ne kaɗai take iya gani. Daga Momi sai Lawisa. Shigowar Lawisa ta saka Badriya saurin tashi zaune. Me yasa yau baki fito ba? Bana jin daɗi ne. Miƙewa Lawisa ta yi ta ƙarasa gaban kwanukan abincin. Babu abin da ta taɓa. Kallon ta yi sannan ta ce, tun safe babu abin da kika ci. Ko dai akwai wani abu? Lawisa, so nake na fita daga gidan nan. Kallonta sosai take kafin ta ce, zamanki a gidan nan ya fi fitar ki alheri. Me yasa? Saboda da ke da Affan gaba ɗaya wanted ne. Shin wai me muka aikata ne? Affan bai yi kisan kai ba. Haka ne kuma ban san mene ake ba. Ina cikin gida fa lokacin da ya yi aikin. Shi da Nashuwa suka yi, amma ba ni ba. Dalilin da yasa suka kashe Nashuwa kenan. What? Ta furta tana miƙewa tsaye. Abin da ya kamata a ce kin sani kenan tuntuni. Nashuwa ta rasu, kuma a dalilin ƙoƙarin bankaɗo abin da bai shafe ta ba. Har gara Affan ma aikinsa ne, duk da shi ma bai zama wajibi a gare sa ba sai ya kutsa inda ya fi ƙarfinsa. Amma ki sani, tun daga ranar suke neman Affan, shine dalilin da ya saka suka buga motar ku.
A tunaninsu kun mutu, mu ne kaɗai muka san kuna raye. Amma sai kuma ta yi shiru. Ki faɗi duk abin da ke ranki. A lokacin da abin ya faru Nashwa ba ta garin, ta tafi Kano. Tunda ita tun satin biki ma ta tafi. Mu kuma a hanyar zuwa dinner ne accident ɗin ya faru. To kina tunanin idonsu baya kanta bayan ta bi Affan sun gano wa kansu abin da ya fi ƙarfinsu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Badriya ta furta tana dafe kai. Abin da ya kamata a ce kin daɗe da sani ne na sanar da ke a yanzu. Kun yi hatsari, a kuma wannan hatsarin yaron ku ya rasu. Ku kuma aka ɗauke ku ranga-ranga zuwa asibiti. Bayan an tabbatar da kuna raye, shugabansu ne ya bayar da shawara a bayyana rasuwarku ga duniya. Hakan kaɗai zai saka manemanku su haƙura. Domin yadda kuka yi hatsari ana gani an san shiryayye ne. Muna tsaka da wannan tashin hankalin aka kira mu aka sanar mana an harbi Nashwa. Ita a take aka ce ta rasu dan ba a kai ta asibiti da rai ba. Shiru Lawisa ta yi kafin ta ci gaba da cewa, yadda kika riƙa ɗaga wa Affan hankali akan auren, da yadda kika riƙa faɗar maganganu da a ce babu ke hatsarin nan ya afku, da kuma a ce ba mu san da case ɗin nan ba, to babu yadda za a yi mu kasa ɗaura laifin mutuwar a kanki. Kuka sosai Badriya take. Anty Badriya, na san duk abin da kike yi a wancan lokacin kin yi ne saboda son da kike wa Affan. To a yanzu Affan naki ne ke kaɗai, Nashwa ba ta raye. Affan ba zai taɓa zama nata ba. Da sauri suka kalli ƙofar. Mommy ta shigo ɗakin sannan ta tsaya tana kallon su. Affan ba zai taɓa zama tare da ita ba. Domin ni ban yarda babu hannunta a kisan nan ba. Tunda dai gashi har yanzu Affan bai damu ya ganta ba. Mommy, wallahi ba zan taɓa iya kisa ba, ko in saka hannu a kisa. Bincike ne kaɗai zai tabbatar da haka. Kuma daga zarar Affan ya miƙe zai iya tona miki asiri. Wannan dalilin ne ya saka kika zama matatta har a gurin iyayenki. Kai ta riƙe tana jin wani irin zugi. Ba ta taɓa sanin son da take wa Affan zai zama matsala har haka ba. Mommy gaskiya ba ta da hannu. Idan da da hannunta ba za ta yarda ta tafi mota ɗaya da Affan ba. Lawisa, a yanzu ba zan shaide ta ba. Za mu jira har lokacin da Affan zai samu lafiya. Ajiyar zuciya kawai ta sauke yayin da Badriya ta ci gaba da rera kuka. Shiru Lawisa ta yi na ɗan lokaci kafin ta ce, amma kina ganin babu matsala idan mun koma Kano, Mommy? Eh, insha Allahu babu komai. Tunda kin ga duk abin da ya faru da shi a Yola ne. Babu haɗi gwamnatin Yola da Kano. Amma kuma ai Nashuwa 'yar Kano ce, kuma har can suka bi ta suka kashe. Ita sun bi ta Kano saboda daman bibiyar da suke. Lawisa, idan muka bar Affan a haka zai iya haukacewa gaba ɗaya, saboda a yanzu haka in kika kalli Affan kin san ba daidai yake ba. Haka ne Mommy. Ana so ya fara ɗan fita, kuma kin ga Abuja masu kuɗi a nan suke lafewa. Duk inda zan kai Affan zai iya haɗuwa da wasu daga cikinsu. Amma Mommy, me yasa sai Kano? Saboda ina da ƴan uwa sosai a can. Yanzu haka na bayar da cigiyar gida. Daga zarar an samu to za mu koma can. Sai kuma mu sama masa personal consultant da zai riƙa duba shi. Badriya fa? Na kira iyayenta na sanar musu tana raye. Yanzu haka suna hanyar zuwa nan Abuja. Mommy, ba matsala? Insha Allah babu. To Allah ya sa. Amin. Ki kira min Badriya ta same ni a bedroom ɗina. Okay, ta furta tana miƙewa ta bar falon. Tana shiga ta ga Badriya ta fito daga toilet tana laluben hanya tana tafiya. Murmushi Lawisa ta yi sannan ta ƙarasa cikin side drawer ta ɗauki glass ɗinta ta ƙarasa gami da saka mata a fuska. Anty Badriya, ki riƙa shiga toilet da glass ɗinki. Idan ba haka ba wata rana za ki iya rasa inda yake kuma babu wani a kusa da zai kawo maki. Murmushi ta yi tare da zama sannan ta kalli Lawisa. So nake na koyi yawo babu shi, saboda hakan zai min amfani wata rana. Wane ya faɗa maki ba za ki samu lafiya ba? Bar wannan maganar Lawisa. Ai ni na san ganina ya tafi. A'a anty, tunda har kike gani da glass, ina mai tabbatar miki nan gaba kaɗan za ki riƙa gani ba tare da shi ba, tunda ba da shi aka haife ki ba. Ai ɗan adam ba a gama masa halitta har sai ya koma ga mahaliccinsa. Haka ne, amma insha Allah za ki ci gaba da gani. Allah ya sa. Amin anty. Wani albishir na zo maki da shi. Na me? Abba da Ammi ɗinki suna hanya. Ƙirji ta dafe tare da faɗin, don Allah da gaske? Sosai, yanzu ma Mommy ta ce min na kira ki. Cikin farin ciki Badriya ta juya, Lawisa ta yi saurin cewa, ɗan ji mana. Tsayawa ta yi tana kallon ta. A bedroom ɗinta za ki same ta. Kai ta gyaɗa sannan ta wuce, ita kuma Lawisa ta yi murmushi. Da sallama ta shiga ɗakin, Mommy ta kafe ta da idanuwa. Mommy, barka da gida. Yauwa Badriya, ki samu waje ki zauna. To Mommy.
Ta faɗa sannan ta zauna gabanta, amma akan kafet ta zauna. Badriya, na'am. Iyayenki za su ƙaraso yau, kuma sai sun iso ne za su gane cewa kina raye. Sai dai zuwansu ba zai sa su ɗauke ki ba. Dole ne ki zauna tare da mu har zuwa lokacin da Affan zai tashi. Bata iya cewa komai ba har sai da Mommy ta bata umarnin tafiya, sannan ta miƙe a sanyaye ta bar ɗakin. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Ba na ganin comment ɗinku, sannan ba kwa liking. Please ku riƙa yi. Sannan kuma kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ku manta ku taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode. Bye.